Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan rana kuma daidai wannan lokaci da aka saba zuwa muku da shirin Zauren Fiqihu, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan gidan talabijin ta New Africa TV Hausa, wanda ke nan Khartoum, wato babban birnin Sudan. A yau ma kamar kullum mun zo muku da sabon shiri mai taken amfanin zaman lafiya cikin al'umma. A tare da ni akwai babban malaminmu, wato Sheikh Abubakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka. Malam, muna yi maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu domin jin abin da malam ke ɗauke da shi akan wannan maudu'i namu. Malam, bismillah.
Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala jami'i sahabatihi wa tabi'in wa man ba'dahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya kaddarce mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan babban fili mai albarka, filin New Africa TV. Ba don komai ba sai don tattaunawa irin wadda ake yi kullum game da abin da ya shafi al'umma ta musulmi ko ma ba ta musulmi ba ce.
Na'am.
Daga cikin irin wannan akwai irin wannan maudu'i da dan uwa Malam Aliyu ya zaɓo muna a cikin wannan fili namu, wato muhimmanci ko amfani ko fa'idoji ko falaloli ko manufofi ko alkhairorin da ake samu a cikin zama lafiya kenan, kuma da abin da kila yana iya zamowa idan a samu akasi idan ba a samu zama lafiya din ba.
Haka ne.
Ita dai lafiya kullum kalma ce ta Hausa, ta Larabci, an ɗauko ta ne daga afiya, wato mutum ya samu, wato an shafe mishi matsala. Dama kalma afu tana ɗaukar saura, tana ɗaukar shafe wasu kututturai da wani iri na tukasu da sauransu.
Na'am.
Afa, ko da yake bai kamata in jawo baiti ba, amma dai misali an ce afa ana nihin darasa. Shi darasa, darasi ma da ake cewa ai darasa, ai shafewa ne. To idan an ce mutum ya samu lafiya, kila idan na tuna matsala an goge, an yi cancel ɗinta, Allah subhanahu wata'ala ya goge mishi.
Na'am.
To wannan shine muke fata kullum ga kowane musulmi, ga kowane gida, ga kowace unguwa, ga kowane gari, ƙauye ne, babban birni, local government, state government, har zuwa federal da ƙasa, a ce kowa na da irin wannan sura, wato sura ta zama lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka mana ya samu dace.
Amin amin malam. Amin amin malam.
Zama lafiya abu ne mai tasiri ƙwarai a cikin al'umma. Idan ana zaune lafiya ne, mutane za su samu dama zuwa kasuwa, offices su je offices ɗinsu, 'yan sanda su je su yi aiki, likitoci su shiga cikin mustashfayat, wato asibitoci, su je su gabatar da irin abin da ya kamata su yi na samun ma al'umma lafiya. Haka kuma kasuwa za ta kasance cikin natsuwa, hanyoyi za su kasance cikin natsuwa. Haka jami'an tsaro za su samu dama gudanar da aiki yadda ya kamata saboda akwai zaman lafiya ga ƙasa.
Tabbas haka ne.
Kuma wannan shi samar da zaman lafiya abu ne wanda shari'a ta lamunce za ta yi magana ga al'umma ta yadda za ta tsara musu, wato za su zauna lafiya da shugabanninsu, yadda shugaba zai zauna lafiya da mabiyan shi. Haka kuma mu'amalar ɗan uwa da ɗan uwa, wato talaka da talaka, ko abokin mulki da abokin mulki. Duk wannan shari'a bata ƙyale mutane sake haka sudan, bata ba su wani abu ba. Malam Ali, sai da shari'a ta yi ƙoƙarin tattara ma al'umma wato abin da zai amfane su, da ya za su zauna da junansu.
Gaskiya ne.
In ma miji ne da mata, shari'a ta tsara. In ma ɗa da uba ne, shari'a ta tsara. In sarki da talaka ne, shari'a ta tsara. In ma ƙasa ne da mazauna cikinta, shari'a ta zauna ta tsara yadda za a yi. To wannan shine babban abin da zai kawo mutane zama lafiya kuma su ji daɗin rayuwa lokacin da suke taɗubiki, wato suna ɗabbaka wannan abubuwa da shari'a ta kawo musu. Akwai wasu mahangayya daban-daban da kuma kanun, wato law, ya bincika, wato ya tsara wasu abubuwa wanda su ma an lura za a ga ba su ta ƙarƙashin abin da shari'a ke buƙata ba. Saboda ita fa shari'ar musulunci ta yadda a kawo mu mutane duk abin da zai amfane su, da sharaɗi idan ya zan amfanin da zai zo, wato cutar da zai kawo ya zan ba tafi ƙarfi ko ta yi daidai. Idan cuta ta fi ƙarfi ko kuma ta fi daidai, to sai a nisanci cutar, ya yi alkhairi.
Ko kuma abin da zai zo da amfani, bayan amfani kuma ya zo ya cutar.
Idan ya cutar, ya cutar za ta kawo karama ce ko za ta kai daidai amfani? In za ta kai daidai amfanin, to amfanin ai bai da amfani.
Gaskiya ne.
Ko kuma ya zan ta ɗara amfanin, to amfanin ai bai da amfani. Amma idan za a jawo amfani ma al'umma Ko da wata cuta za ta zo amma ya ƙarama wadda ba ta da girma, ya kaɗan, ba ta da yawa, to kaga wannan shari'a ta yarda da a yi amfani da irin wannan. Kamar misali, dan yanzu ba wurin da adda daɗin kwatanci kamar Najeriya. Ko? Najeriya ta samu kanta shekaru da dama yanzu ba cikin ba natsuwa. Saboda me? Ko dai ya zan saboda sakacin shugabanni ko kuma saboda sakacin 'yan ƙasa su. Irin abubuwan da suka yi faruwa Borno State kafin yanzu, don matsalolin Borno sun ɗan yi sauƙi, ko ba haka ba? Da an kai inda shugabanni za ga 'yan sanda da sojoji suna yawo cikin gari ana binciken masu laifi. Mai laifi yana cikin gidanka, ka sani, ka ƙyale, ka ɓoye shi. Kaga wannan ai ya zan cutar da me? Ya zan cutar da ƙasa. Ba ka son a zauna lafiya, saboda wannan da ka ɓoye shi bai son a zauna lafiya. Da zarar 'yan sandan sun wuce ko jami'an tsaron sun wuce, zai yi bombin ɗin unguwa ko wani abu ya faru. To kaga ashe zaman lafiya ya ta'allaku ne da shugaba da kuma talakawan da ake shugabanta. Ai dama talakawa su mutane ne da suka taru wato cikin wani wuri wanda ake ce ma ƙasa, sun yi yawa sosai, sun samu adadin da sun cancanta su zama ƙasa. Ga ƙasa kuma ga jama'a. To amma suna buƙata a samu wani direba da zai rinka juya su, ita ce gamman kenan, wato hukuma wadda za ta rinka juya su, Malam Ali. To wannan daraja da mutane suka samu kansu na cewa in fa ba su samu gwamnatin za su tuka su ba, to motar da suke ciki tana iya zuwa ta kaɗa su cikin rami. Dole a samu ƙwararren direba kuma a samu masu taimaka mishi wato lokacin da yake jin bacci ko wani abu. To mu har yanzu ba mu gane irin waɗannan matsalolin ba. Wato ba su watsu sosai cikin ƙasanmu ba. Idan na ce ba su watsu sosai ba, ina nufin kenan akwai amma ba su yi yawa ba.
Haka ne.
Wannan shine dai abin da a taƙaice dai an ce zama lafiya. To wannan shine shugaba ya san aikin shi, talakawa su san muhimmancin su.
Na'am.
Su san addinan su, talakan ya san addini, shugaba bai san addini ba. To wannan duk muna da matsaloli a kai.
Gaskiya ne.
Don mafi yawan waɗanda ke jagoranta, wani ma in ka ce karanta wato alam tara kaifa zuwa ƙasa, an samu matsala. Kuma musulmi ne, kuma zai ce shi yana kishin musuluncin da komai da komai, yana kishin shi ta baki, amma bai iya ma karanta Ƙur'anin yadda ya kamata bakin alam tara kaifa zuwa ƙasa. Kana jin su in sun tashi yin karatu irin abubuwan da ke faruwa.
Allah ya kiyaye.
To kaga wannan akwai matsala.
Gaskiya ne.
To shi talaka shi kuma ba kuɗin, ba gidan ƙwarai, ba tsaro, amma ta haka kuma za ga an bashi wiwi ko adda, sai ka ga ya fito yana zage-zage. To wannan dai yana ɗaya daga cikin abubuwan da kafin ƙasa ta ci gaba, musamman da irin Najeriya, wajen zama lafiya, to za a ɗau shekaru masu yawa za a ɗauka.
To.
Allah ya sauƙaƙa, sai dai muna addu'a Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya sa mu dace, kuma Allah ya kawo mana tsaro, Allah ya kawo mana gyara na addini.
Amin malam. Amin malam.
Tunda bari zan tsaya nan, yana da kyau in baka lokaci na abin nan.
To malam, kamar yadda ka ɗau bayani ka mana shimfiɗa akan zaman lafiya, ka nuna mana da cewa zaman lafiya ya ƙunshi al'umman da suke zaune a ƙasa gaba ɗaya, tun daga kan wato local government, jiha da ma federal gaba ɗaya, da kuma su ma al'umman da suke zaune cikin wannan ƙasan. To malam, za mu so mu tafi ko mu ce mu fara daga ƙasa, a yi mana bayanin irin gudunmuwan da kowanne daga cikinsu za su bayar wurin ganin cewa an samu lafiya, an samu kwanciyar hankali da zaman lafiya cikin ƙasa. Za mu fara da su mazauna ƙasa kenan, wato kamar unguwanni da ke cikin gari har mutanen cikin gari waɗanda suke zaune a wuri ɗaya, har mu kai mataki na jiha, har mu kai mataki na state, da mataki da har mu kai matakin da su ma shugabanni za su ba da nasu gudunmawa wurin ganin an samu zaman lafiya. To malam, su al'umma da suke zaune a gari, wani gudunmuwa za su bayar wurin ganin cewa an samu zaman lafiya cikin al'umma?
To alhamdulillah Malam Aliyu, Allah ya saka da alkhairi.
Amin malam.
Babu shakka mutane na cikin gari suna da babban adashe da za su zuba na ƙoƙarin samar da zaman lafiya ga ƙasa. Kamar yaya? Wato dama mu ne muke zaune da yawa, wani zai buge wani, wani zai ƙwace matar wani, wani ya buge ɗan gidan wani, wani ya mara wani, wani ya mangara wani da sauransu. Ba haka muke ba? Ganin haka ne ya ga muka ga akwai matsala, wanda shari'a ta naɗa mana shugaba wanda zai jagorance mu, ya hana mai ƙarfi danna mara ƙarfi, ya kuma ƙwato ma mara ƙarfi haƙƙin shi wajen wanda ya ƙwace mishi.
Na'am.
Wannan shi ake buƙata da shugabanci. In ba don shi ba, don me wani zai shugabanci wasu? Gida ma ana samun shugaba ne don ya zama mai tsabata ga abubuwan za su faru, sai a bashi dan wuri dan kaɗan sai ya fake.
In abin ya yi faɗi, a sa hakimin gari, ga gidan shi ga kuma gidan al'umma. In ma abin ya mishi ƙarfi, ya je wani wuri. In ma abin ya mishi ƙarfi, shi ma na saman ya je wani wuri. To shine irin abin da ya jama gwamnatin baya matsala, wato gwamnatin Goodluck lokacin da yake sama. Abubuwa za ka ga suna faruwa cikin ƙasa, kai kana jin su ba kama cikin ƙasa sai ka je su, amma sai ka ga baka ga wani taharruki da shugabanni ka yi wajen me a samar da zama lahiya ba. To gaskiya gaskiya babban rufin zubin adashen da za a yi, al'umma za su yi wajen kawo zama lafiya, ya fara ne wajen shugaba. Shugaba baya da hujja idan yana Abuja ko yana headquarter ta state ɗin da yake jagoranta, ya ce kawai ya ƙyale chairman kawai na cikin local government kawai su abin da za su yi sai in sun faɗa mishi, in ba su faɗa mishi ba wani abu. To ai ya kamata ka bincika.
Gaskiya ne.
Kai ka rinka bincike, ko haka kullum zaka zama sai an faɗa maka, eh to ai amana na can ga wannan. To in ya sa wasafa
Gaskiya ne.
tun da talakawa tsoro suke ji, baka ba su dama su zo su yi magana da kai, baya da za a yi. To wannan sai ka ga matsaloli suna faruwa, suna faruwa, suna faruwa, abin har yawa talaka yawa, sai ya zan ya samu matsala har ya sakin baki da wasu maganganun da ba su dace ba. Wani wata damuwa ce ke damun shi. Ina jin ma ɗazu na ga wani yana cewa ma in ba a yi musu wasu ke so ma za su ma zama 'yan Boko Haram. Kaga yana ganin yana da wani haƙƙi wanda ba a bashi ba, wanda abin da ya kamata ya je ya ɗauki kukan shi ya faɗa ma jagororin shi, su kuma su je su faɗa ma manyan. Abin da ya kamata kenan. Ne yanzu kaga saboda wani baka iya sa in zama ɗan Boko Haram ba saboda wani, saboda in ya samu matar shi zai ba, ba ƙasa zai gyara ba, ba ne zai gyara ba, matar shi ce da ɗayan shi. Ko wanda ka gani ka ga ɗan shi zaka gane ɗan bawa da ɗan ɗa, zaka iya bambantawa. To in ya zan ƙasa na da irin wannan, Malam Ali, to gudunmuwar da mutanen ƙasa za su ba su wa duk ƙarƙashin ƙoƙarin shugaba ne. Shugaba ne ya kamata ya ɗau mataki ƙwaƙƙwara, don wallahi duk mutumin da ke hangen ko yana saurare na irin abubuwan da ke faruwa cikin ƙasar Zamfara yanzu, na Borno alhamdulillah aiki ya yi sauƙi, amma abin da ke faruwa yankin ƙasar Zamfara, to mutanen ƙasar Zamfara suna da nasu sakaci da suke yi. Suwa? Gwamnan jihar Zamfara, shugaban 'yan sanda na jihar Zamfara, shugaban masu tsaro na jihar Zamfara, in abu ya musu nauyi su je su faɗa ma shugaban ƙasa abin da ya fi ƙarfinmu. Ɗiyan mutane ake sacewa ko da wani lokaci, ana ɗauke matan mutane, wasu sai an ɓata musu mutunci an yi fasikanci da su, wasu sai an biya kuɗin kuma a kashe wasu, wasu ba a samun biyan kuɗin saboda wasu talakawa ne kuma a kashe su. Abubuwan nan suna da buƙatar kama jiki, wato ga shugaba ya kama jiki sosai, ba kawai ya ɗauka shi shugaba ba ne. Shugabanci na kasancewa shugabanci ne lokacin da shugaba zai duko ya daidaita tsawon shi da talaka in ma shi dogo ne. Shugabanci ya ta'allaku lokacin da shugaba zai tashi ya yi tsalle ya ƙara tsawo, idan har talakan shi ya nuna ɗaukaka, shugaba ya ɗaga sama ya zan ya fi shi tsawo. Abin da ya kamata kenan.
To malam.
To amma sai kaga ana tafira ya za a yi a ci zaɓe, baya za a yi a ciro waɗanda suna can an wulaƙanta su, an ƙwace musu shanu, an ƙwace musu garuruwa, an hana su zama lafiya da sauransu. Sannan su 'yan garin su kansu su ma ba su son zama lafiya, saboda an kai wani ne cikin al'umma na garin wanda rashin kishin shi ya kai ya buga ma wasu ɓarai a zo a sace wani mutumin garinsu. Ba wai jami'an tsaro zai gaya ma ba, a'a, wani mutumin garinsu zai gaya ma, zai gaya wa cewa akwai kuɗi wa ga wani, ku zo daura da lokaci kaza da wuri kaza, a zo a kama shi. Kaga ƙasa ai akwai matsala, shugaba bai harrakawa, su kuma 'yan ƙasa su suke ƙoƙarin ƙara lalata ƙasar da kansu. Maka da muke zuwa mu ga shawa, ka je Maka, ka je ina ne, ka je Madina, ka je Riyadh, ka je Riyadh, ka je ina Jidda da sauran wurare, ka rinka ganin shawa. Allah ya taimake su da shugabanni da kuma talakawa waɗanda kowa tare ake aikin. Idan ka je America, dole ne ka ga cewa a abubuwan da ke faruwa, ko ma baka je ba kana karantawa, musamman in kana karatun wani abu da ya shafi sha'anin mulki na ƙasashe, dole ne ka ga irin matakin da suke ɗauka wajen saman ma kansu menene tsaro.
Gaskiya ne.
Ai 'yan American akwai waɗanda sun mallaki bindigogi daban-daban. Amma satar da ake yi yanzu jihar Zamfara, ban tsammanin ana yin irin ta American ko wata ƙasa daga cikin ƙasashe ba.
Gaskiya ne.
To kaga laifi ya ta'allaku ga shugabanni da talakawansu. Don haka mu yanzu Najeriya abin da an matsalan mu shugabanci da kuma mi wato talaka shi kanshi. Allah ya sauƙaƙa ya sa mu gyara.
Amin, amin malam. To malam, kamar yadda muka ce gudunmuwan su jama'a, wato na farko su mazauna ƙasa kenan. To malam, wani lokaci kamar yadda kai magana akan cewa akan samu daga wurin shugabanni ba a samu rashin kulawa tare da su. To malam, wani lokaci za ka iya samun masu laifin suna zaune da jama'a, mutanen gari, kuma an san su wane su ne masu laifin. To amma ba za su kai ƙara wurin shugabanni ba, ko kuma sun san wurin da ake ije waɗannan mutane da ake sata, kamar yadda ka kawo misali kamar jihar Zamfara da waɗanda ke kewaye da su. To amma ba za su kai ƙara wurin shugabanni ba, sai dai su bar wa kansu abubuwa. Suna ganin kamar sun rufa musu asiri tun da tare suka taso a wuri ɗaya, mazauna wuri ɗaya ne.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To malam, su waɗannan wani jawo hankali za a yi musu?
Ai har yanzu dai duk dai abin ɗaya ne. Mutumin da ya san inda mugu yake ya laɓe shi, ya ɓoye shi, ya hana a yi magana, wato a gane shi. Kaga wannan mutum baya son ƙasar shi, baya son kan shi, baya son baban shi, baya son matar shi, baya son dan wanda ka taimaka a kama baban wani, haka wani zai zo ya taimaka a kama babanka. Yadda ka taimaka aka kama matar wani, haka wani zai je shi ma ya taimaka a kama matarka. Yadda ka taimaka aka kama ɗan wani, haka wani zai taimaka a je a kama ɗanka. Yadda ka taimaka aka kashe wani, haka wani zai taimaka a zo a kashe ka. Ai kaga ba ƙasa.
Gaskiya ne.
Kai ko shugaba ka ce sai an faɗa ma, me yasa in lokacin siyasa yayi ko wani shugaba ya san rumfar da yake da matsala, shi zai tashi ya je ya taya wace ya wace duk abin da zai hallaka na dukiya zai iya hallakawa ya je ya yi. Rashin sanin ƙasa kawai, buƙatocinmu su ne sun kafi yawa gare mu. Wannan shine. Ba na ce shugaban ƙasa wai yayi laifi ba, a'a, shugaban ƙasa yana da ƙoƙari, kusan ma ban iya cewa ga wanda ya kai shi ƙoƙari cikin shugabanni waɗanda na sani ne bakin nawa tashi bakin rayuwata. Amma dai an samu ɗan gociya gare shi, shi shugaban, game da abin da ya shafi jihar Zamfara. Kuma ina fata Allah Maɗaukakin sarki ya bashi iko ya ɗauka ƙwaran mataki wanda zai sa talakan jihar Zamfara da na gefen Katsina da na Sokoto da ma na Kebbi Kebbi mu waɗanda ke abin nan da sauransu, Allah ya bashi iko, wato ya zan yana kula sosai kamar yadda yake kula da in za a danne mishi ƙuri'u.
Amin, amin.
Ya zan ya lura da irin wannan.
Malam, za mu ɗan abin nan ɗinka
Ba laifi, Allah ya sauƙaƙa.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, za mu ɗan dakata anan mu tafi hutun rabin lokaci, da fatan ba za ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku ba. Sai mun.